Malamai sun duba cewa a nisabin zakka Allah Tabaraka wa ta'ala dama magana azurfa da zinare yana cewa wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, masu ɓoye zinare, masu ɓoye azurfa. Saboda haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama awan da ya bar mana kenan zinare da azurfa. Malamai sun fahimci irin tashin gwauron zabo da zinare yake yi a yanzu, wanda suke tare da dala, wanda in an biye shi to mutane kafin su fidda zakkarsu suna yin dogon zango, bayan ku ga mabukata kullum karuwa suke. A awon da malamai suka yi cewa idan an biye wato kimar zinare da ta dala, to a yanzu sai mutum yana da wajen miliyan 13 sun shekara zai iya zakka. A lokacin da a maƙocinsa akwai wanda bai da abin da zai ci a ranar, amma shi yana da miliyan 11, jira yake sai sun kai miliyan 13 sannan zai fara taimakon makota, sannan zai fara fidda haƙƙin Allah a ciki. Bayan ko ga awon azurfa da Allah da manzansa suka ɗora mu akai cewa shi ma za a iya awon da shi, kuma zakkan nan dama manufanta kai la yakuna dulatan bainal aganiya minkum. Allah ya ce dan kuɗin duke ta dinga kewayawa. Shi sa malamai suka yi ittifaki cewa a yi awo, a yi ɗora hukunci akan azurfa, wanda sun binciki matsayin azurfa da kuɗin azurfa a duniya a ranar da aka yi wannan, sun tabbatar da cewa idan mutum yana da 900,000 da 'yan kai, bai kai ma miliyan 1 ba, to zakka ta kama shi. Wanda wannan shine zai hikima a cikin wannan, dandanan mutane za su dinga fidda zakka, kuma taimako ya yawaita, wato jin kai su yawaita. Mai 900,000 yana fidda zakka, ya ina ga mai miliyan 3, ina ga mai miliyan 4, ballantana a je ga mai miliyan 100, wani ma miliyan 1000 gare shi. To malamai a wannan jiha tare da haɗin kan hukumar zakka da hubusi da kuma hukumar shari'a sun tantance kuma sun tsaya akan cewa awon da za a fidda zakka a kansa shine azurfa, ma'ana duk mutumin da ya mallaki 900,000 da 'yan kai, to wannan zakka ta kama shi.